Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, har kullun sunana Sayyid Ahmad kake na muku fata alkhairi. Yan uwa, bidiyon mu na yau shine na kama wani application guda ɗaya, amma yana da abubuwa wajen guda biyar masu matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce dukkan mun mallaki wannan application nan a wayar mu. So da dama za ga akwai abubuwa waɗansu ɓoyayyu a cikin wayar ka, to amma kuma ko kai da kake amfani da wayar baka san da wannan abun ba, kuma alhalin ma wani lokacin kai ka sa wani abun haka. Misali, wani application ɗin ne, bayan ka sa shi za ga application ɗin yana ɓoyewa a bayan wayar ka, yana ɗaukar waɗansu abubuwa wanda bai dace ba. So a bidiyon mu na yau shine wannan application da ya nuna mana zai baka dama ka binciko dukkan waɗansu abubuwa wanda ya kai baka san da su ba, amma shi wannan application din zai taimaka ma na ganin cewa ka binciko komai guda biyar ɗin nan, ko in ce fiye da biyar ɗin nan wanda zan lissafa yanzu, ko in ce zan yi mana darasi a kai. Sannan wani lokacin za ka kana amfani da waɗansu application ɗin, amma kuma waɗansu application ɗin suna ɓuya a bayan wayarka. Misali, ɓuya a bayan wayarka shine za ka ko da a ce baka shiga cikin application ɗin ba, amma waɗannan application ne idan ka kunna data ka, waɗannan application ne irin data ka suna ɗan shan data ka kuma suna ɗauka waɗansu abubuwa. Sannan ɓangaren batiri na wayar ka ma, waɗannan application da suke ɓuya a bayan wayar ka suna sha ma caji sosai haka. So da dama za ga wani lokacin kana amfani da wayar ka, amma kuma za ga talloli sun yawa a cikin wannan wayar taka. To wannan application ɗin zai taimaka ma blocking ɗin waɗannan tallolin da suke addabar ka a cikin wayar ka, wanda suke damun ka a cikin wayar ka. So kuma akwai wani abu da ya danganci wifi. Wani lokacin za ga kana connecting ɗin wayar ka da wifi, to da zarar ka kunna wifi ɗin nan ko hotspot ɗin wayar ka, kana so kai connecting da computer ko da wani abu haka, to za ga ko waɗanda sun san abin da ya danganci password ɗinka na wifi ɗin nan, ko kuma ko da cin wifi ɗin naka babu password, to za ka suna amfani da wannan data taka. To zai baka dama ka binciko da wane ne ko kuma wayoyi ne suke amfani da wifi ɗinka, domin ganin cewa kai blocking ɗinsu ba tare da ka sha wahala ba gaba ɗaya a cikin wannan application. Sannan wani lokacin za ga da yawan gaske kana shiga browser irin Chrome ko Opera ko UC Browser ko kuma wata browser daban, dukkan wani website da ka shiga kuma wani browser da kai, wannan browser tana saving ɗin history ɗin abin da ya danganci inda ka shiga a cikin wannan browser. To shi wannan application ɗin zai taimaka ma kai deleting ɗin dukkan wani history na wani website wanda ka shiga, domin ganin cewa ka ba wayar ka tsaro, saboda irin waɗannan abubuwan suna ba da wayoyi matsala da yawan gaske. Sannan wani lokacin akwai abin da ya danganci irin camera detector haka. Wani lokacin za a iya sama wani application da zai ɗauki bayananka na video ko in ce na camera, to kuma wannan application ɗin zai taimaka, to kuma kai baka sani ba. To wannan application ɗin zai taimaka ma ya binciko ma wani application da yake amfani da camera. Haka zalika, misali, ko da a gida ko a ɗaki haka ko kuma office, wani lokacin za ga an ajiye wata kyamara saboda ɗaukar ko kuma wani ya zo kusa da kai. To wannan application ɗin zai taimaka ma ko da a ce kana tunanin akan cewa wannan abun da aka sama kyamara ne, za ka shiga cikin application nan, bayan ka shiga ka je daidai gurin, to in dai akwai yanda application da gaya ma in dai yayi kaza, to wannan application ɗin kyamara ne, kuma wannan abin kyamara ne, da kuma waɗansu abubuwa muhimmai wanda ya kamata a ce dukkan mu yi amfani da wannan application wanda na kawo mana, ganin cewa ka ba wayar ka tsaro. Saboda haka ku biyo mu bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin ci gaba da su na yau da ina roƙonku da ku share ɗin bidiyon ga dukkanin abokananku, sannan kuma ku taɓa wani alamar subscribe, sannan da alamar liking, sannan kuma kana tambaya ka yi comment a ƙasa. Saboda haka ga yadda aikin application yake.
Za a je muku link na application na wajen description da wajen comment, saboda haka sai ku duba. Idan kun duba za ku ga link ne wanda zai kai ka cikin Telegram ɗina. Bayan nan za ga link ɗin na ci gashi nan, za ku yi downloading. Idan ba ma gan shi ba, ka iya tambaya akan cewa na link ɗin, sai in turo ma. Bayan ka yi downloading application ɗin, sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Wanda kuke gani normal da yake ina amfani da application ɗin, shi yasa bai mun tambaya akan abin da ya danganci allow ba haka da continue. To kai normal zaka iya buɗe application ɗin. Da farko dai yanzu misali idan kana so ka yi deleting ɗin dukkan wani history na browser ka, Chrome ko Opera ko UC Browser ko kuma duk wata browser da yake amfani, anan za ka clean ɗin nan, to sai ka taɓa clean ɗin. Bayan ka taɓa clean, kamar da kuke gani, shi ma kanshi application akwai talla a cikin sa. Shi ma nan sai ka shiga data, kuma duk inda ka ga tallar sai ka cancel ɗin tallar haka. Bayan ka cancel ɗin tallar, to shi wannan kamar da kuke gani, in ka taɓa clean ɗin za ku ga dukkan wani browser da ka shiga kuma dukkan wani abu da ka yi na wanda yake ɗaukar history ɗin abubuwan da kai baki ɗaya, to anan za ka gansu anan. To za ka iya shiga kai delete ɗin wannan browser ko kuma wannan history na ta wannan ɓangaren. Bayan in ka koma baya za ga hidden camera, kamar da muku bayani a bidiyon, dukkan wani kyamara da aka ajiye kuma kana tunanin wannan kyamara ce, ko da a cikin application ɗin wayar ka ne kuma abin da ya danganci office ɗinka ko a gidanka, shi ma nan za ga hidden camera, to sai ka taɓa wajen nan. Bayan ka taɓa zai nuno ma haka. Bayan ya nuno ma haka za ka gansu akwai abubuwa wajen guda huɗu a nan. To anan za ka tsaya dai ka karanta dukkan inda ka Taɓa, za ga ya ma rubutu a nan ƙasa. Bayan nan za ka iya bincikar duk wannan kyamara. Bayan nan idan kana so ka tabbatar akan cewa su wane ne suke connecting ɗin wireless ɗinka suke shanye ma data baka sani ba, nan za ga My WiFi ɗin nan, to sai ka taɓa My WiFi ɗin. Bayan ka taɓa, a nan zai nuno ma dukkan wani wireless ko dukkan wata waya da ta connecting data. Abin da yasa nan, abin da yasa bai nuno min ba, saboda na riga na kashe data wayata. Amma in ka kunna, za ka ga dukkan wani abu da ya danganci data wayar ko kuma duk abin da ya danganci wanda yake connecting da wireless ɗinka yake shanye ma data, ta wannan ɓangaren za ka gan shi. Bayan nan kana so ka gane wannan application ne yake ɓuya a bayan wayar ka yake ɗan shanye ma data ka ko kuma yake shanye ma batirin wayar ka ko kuma zai ke sa wayar ka take yin zafi haka, za ga doctor ɗin nan a nan layin kenan a gaba da My WiFi ɗin, sai ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa, za ka gansu a nan. A nan za ga dukkan inda ka taɓa za ga sun jejjero a nan kala daban-daban. A nan app use today ɗin nan shine duka wani application da ka amfani da shi a yau, sannan kuma zai ma bayani akan wannan application ɗin. Sannan za ga include ads ɗin nan, wani application ne yake ɗauke da talloli baki ɗaya cikin wayar, to za ka taɓa include ads ɗin nan, sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa, ya ga yana please wait, to sai ka jira ya gama. Yana gama shi ne zai faɗa ma dukkan wani application wanda yake ɗauke da talla a cikin sa. Wani lokacin za ga wani application ɗin baka san yana da talla ba, saboda ka yi amfani kana amfani da shi ne abin da ya danganci editing ɗin hoto kuma wani abu da ya danganci, kamar ka taɓa tunanin yana ɗaukar talla ko kuma yana yin talla a wayarka ba. Anan duk zai jero ma dukkan wani application da yake da talla a cikin wayar taka. To nan misali in kaga application bai da amfani kuma yana takura ma ɓangaren talla, zaka iya taɓa kai deleting ɗin wannan application ɗin ko in ce ka cire. Bayan nan kana so ka binciko wani application da yake ɓuya a cikin wayarka yake ɗan shanye ma datar batirin ka ko kuma yake ɗan shanye ma datar ka, anan za ga app run in background ɗin nan, to sai ka taɓa wannan. Kana taɓa shi ma za ga ya sa please, to sai ka jira. Kana jira za ga ya jero dukkan wani application da yana amfani a bayan wayarka, ko da ce baka shiga cikin application ɗin ba, to shi wannan application ɗin yana ɗaukar irin abubuwan da kai ba ma ka san da shi ba. Za ga dukkan wani application in ka ga yayi amfani, dole sai ka shiga cikin sa. Kamar irin wannan application wanda yake ɓuya a background, ko da ce baka shiga ba, to duk wani abu da kake tunanin idan ka shiga kana yi, sannan kuma wani application ɗin zai yi, to shi wannan application yana yi ba tare da ka taɓa shi ba. Nan shi ma ka ga wani application da bai dace ba, zaka iya taɓa kai deleting ɗinsa a nan. Bayan nan za ga hidden app. Hidden app shine na manta cikin bidiyon ba muku bayani ba. Wani lokacin za ka ga ana ma sa ma wani application a wayarka domin ɗaukar wani abu da bai dace a cikin wayarka ba, ko kuma wani application ɗin ka je ka yi download ɗin shi, bayan nan ya ɓuya, kuma ka neme shi ka rasa, baka san wannan application ɗin me yake yi ba. Akwai application masu ɓacewa a cikin waya. To shi wannan application ɗin zai taimako ma binciko ma duka wani application da yake ɓuya a cikin waya. Ko da ce misali ka tura wani application, wani lokacin za ka neme shi ka rasa saboda ya ɓuya a cikin wayar taka. To da zarar ka ɗauko wani application ɗin ka shigo hidden app ɗin nan, za ka jerin application ɗin waɗanda suke ɓuya a cikin wayarka. Bayan nan za ka iya taɓa kai deleting, kamar da kuke gani ga guda ɗaya nan na gan shi a nan. Amma kuma normal za ga a nan kuma in ka zo ka bincika cikin menu ɗinka ba za ka gan shi ba baki ɗaya. Amma in ka zo ka taɓa hidden app ɗin nan, za ga wannan application ɗin, za ka iya taɓa kai deleting. Bayan nan za ka suna ma bayani a nan kan abin da ya danganci inda ka shiga, ko in ce inda muka shiga yanzu, za ka suna ma bayani a nan. Bayan nan kuma za ga dangerous app permission ɗin nan, duka wani application da yake da matsala na ga binciko ma abin da ya danganci permission ɗinka, za ka iya taɓawa haka. Bayan nan shi ma nan zai fito ma da dukkan wani application da yake da danger ɓangaren permission. Wani abin da ya sa ya nuno mu har da WhatsApp da sauransu a nan, saboda WhatsApp zai ɗauki kyamara ɗinka, ko in ce ya ɗauki location ɗinka da kuma kyamara ɗinka, da kuma ka iya yin voice da kuma kira haka. Suna ganin wannan dangerous ne. Idan misali ya binciko ma wani abu da ya danganci dangerous ɗin, in ka duba ga wannan application ɗin ba shi da matsala, to ka ƙyale shi. In kuma ga wannan application yana da matsala, ka iya cire shi daga nan. Sannan za ga suna nuno ma waɗannan rubuce-rubucen kamar na faɗa ma, ka iya karanta a nan.
Waɗannan application ko in ce waɗannan bayanai da na zayyano gaba ɗaya suna da matuƙar amfani. Ya kamata a ce ka yi amfani da wannan application ɗin ka ajiye shi a cikin wayar ka in case saboda wani lokaci haka, sannan kuma ku tura abokanan ku domin su ma su yi wannan amfani, sannan kuma ku mana share ɗin bidiyon ga dukkan abokanan ku. Saboda haka na.